To fa, gwamnatin mulkin soja a ƙasar Nijar ta cika alƙawalinta wanda ta ce za ta saki 'yan siyasa da sojoji wanda suka yi yunƙurin juyin mulki a shekarun baya wanda suke tsare a gidan yari na cikin ƙasar Nijar. A yau dai ranar 2 ga watan Abrilu aka ga waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da dama suna komawa gidajensu yayin da gwamnatin ƙasar Nijar ta musu sassabci, kamar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗi a cikin wani jawabinsa a ranar da aka kammala taron Assises Nationales wanda aka ƙare a kwana-kwanan nan. Ya ce za su yi ƙoƙari su yafe ma duk 'yan ƙasar Nijar domin a taru a gina sabuwar ƙasar Nijar. A yau dai gwamnatin ƙasar Nijar ta cika wannan alƙawalin na sakin wa'annan bayan Allah da su koma a cikin gidajensu kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Kuma mun binciko kuka ra'ayoyin 'yan Nijar dangane da wannan sassabcin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ma wa'annan mutanen ganin sun koma cikin gidajensu. Ga ra'ayoyin 'yan Nijar za ku saurara ɗaya bayan ɗaya, daga ƙarshe kuma za ku ji ra'ayin Malam Hassan dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. A sha kallo.
Da makusantan tsoffin jami'an gwamnatin da ta shuɗe da aka sako daga gidajen yari a jamhuriyar ta Nijar da ma sauran al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan matakin da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ya ɗauka na yi wa mutanen afuwa. Wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ne dai aka saki, waɗanda cikinsu har da waɗanda suka yi fice a yankin Maraɗi irin su Ibrahim Yakuba da Kalla Muntari da kuma Alatumo Gaskiya, tsohon jakadan Nijar a Najeriya a lokacin gwamnatin Bazoum. Daga yankin na Maraɗi, wakilinmu Salisu Kaka na da ra'ayin al'ummar yankin.
Tun dai bayan kammala babban taron muhawara na ƙasa ne dai wasu daga cikin iyalai da ma masoya na jigajigan 'yan siyasa da ake tsare da su suka kashe kunne suna sauraron ɗaukar wannan ƙudiri. Saboda a wurin babban taron ne aka ba da shawarwarin a yi afuwa kuma a saki 'yan kasan siyasar don aza sabon tubalin gina Nijar sabuwa cikin haɗin kai da fahimtar juna. To kasancewar dai wasu daga cikin waɗanda aka sako ɗin 'yan jihar Maraɗi ne irin su tsohon minista Kalla Muntari da Alatumo Gaskiya da kuma Ibrahim Yakuba da dai sauransu. DW ta jiyo ta bakin iyalai da ma masoyan waɗannan 'yan siyasa da aka sako. Hajiya Sahiya ita ce ma'aifiyar minista Ibrahim Yakuba, ga abin da take cewa a hirarta da DW.
Allah mun gode mishi, abin da muka ji farin ciki mun ji tun da duk abin da ya samu mutum muƙaddashi ne. Allah ne ya aiko da haka kuma Allah sa ya zama alheri. Kuma Ubangiji Allah sa su ci gaba da zaman duniya kuma da hanya ta alheri ta buɗu gare su. Kuma mun gode ma jama'a, Allah saka musu da alheri kowa da kowa. Allah shi kiyaye.
Da kuka ji labarin, ya kuka ji?
Daɗi ni jiya. Iyakar daɗi wanda na ji farin ciki da ni da masoya ne duka mun ji farin ciki. Mun ji daɗi, mun kasan komai al'amari na Allah ne. Kuma Allah ya ƙare shi cikin girma a cikin lahiya lau. Alhamdulillah.
Ita kuma Hajiya Mariya Kalla Muntari, ɗiya ce ga minista Kalla Muntari, ga abin da take cewa bayan sako baban nata.
Na yi murna sosai da wanga saki da aka yi. Na yi ma Allah godiya sosai paske kama amsa ce ta addu'o'inmu Allah ya karɓa. Muna ma Allah godiya sosai da Allah ya tabbatar mana muka ga wata rana, paske mu muhara hiddarai sai jiya abu ya faɗo mana bazata bazata kwatsam.
Wannan sakin 'yan siyasa dai ba wani bakon abu ba ne, cewar Muhammad Lawali Hamisu Desayi.
Da dama kamar yadda kace akwai abokan gwagwarmayar mu na siyasa wa'anda mun ji daɗi wa hitowa tasu, kuma ba shi zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da gwagwarmaya ta kawo ma ƙasar mu ci gaba.
To sai dai har yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa na ganin da sauran rina a kaba. Yakuba Labo, kakakin ƙungiyar farar hula ce ta Tournons La Page, ya ce matakin abin yabawa ne, amma su ma sauran fursunan a duba su da idan rahama.
Abu ne mai kyau. Kiran da za mu yi shine mun gani akwai wasu wanda ba su cikin wannan list wanda muka gani, kenan muna tunanin su ma insha Allahu ya kamata a sako su.
To Hausawa dai na cewa wai ra'ayi riga ne. Saboda haka DW ta jiyo sauran ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa.
Wannan abu da ya mai kyau ne, da ya sake su mai kyau ne, ko ba gaskiya ba. Amma abin da muke so cikin waɗanga mutane da ya saki, in akwai mutanen da dukiyar ƙasa take fasa kansu, ya kamata a musu shari'a su zuba kuɗin talakawa, ko ba gaskiya ba. In dan kyauta ya kyauta, ya abu mai kyau, ya nuna shi musulmi ne kuma ya nuna yana son haɗin kan 'yan ƙasa. Amma abin da muke so ya matse su, duk wanda ya ci dukiyar ƙasa ya maido ta.
To a hili take dai wannan mataki alama ce ta an kamo hanyar aza ɗan ba na haɗa kan 'yan ƙasa su zamo tsintsiya maɗar minki guda, kamar yadda babban taron muhawara na ƙasa ya shata.
Malam Siraja Isa, kai menene ra'ayinka akan wannan taro?
Eto hakika mun bi sau da ƙafa yadda aka yi taron, kuma a wurinmu taro ne wa'anda aka zaɓi wasu mutane waɗanda demokaradiyya ta musu wando, ta musu riga, ta musu hula, sun ci sun sha, amma suka mata yardawar sakainar kashi. To ba a cewa sun wakilci al'ummar Nijar gaba ɗaya, saboda mutum 'yan Nijar miliyon 26 waɗanda ke karkara, waɗanda ke ƙauye, waɗanda ke fama da fatara da tsadar rayuwa da ma ƙuncin rayuwa da sauransu. Ai saboda shi ne shawarwari waɗanda aka ba da, idan aka diba duka shawarwari ne na siyasa, kuma shawarwari ne waɗanda idan aka diba aka yi la'akari sai a gano da cewa hakika saurari kukan talaka da abin da talaka ke so na yanzu yanzu ya same shi. To sai aka sa siyasa da wata manufa ta barewa a kan ɗargal mulki ba tare da an shirya zaɓe an kuma bisa tafarkin demokradiyya ba.
Kaji an ba da shawarar samar da gwamnatin rikon ƙwarya na shekaru 5. Kun gamsu da wannan?
To hakika wannan zance na saurare shi kuma abu ne wanda ke ban dariya. Sannan kuma bayan sun ba da wannan shawara sai 'yan Nijar suka ci gaba bisa ga yanar gizo da ma albarkacin bakinsu inda suka yi ta tir da Allah wadda to 'yan Nijar ba tare da wani ya huto ya ce ya yarda da su ba. Saboda kada a manta fa, wannan mulki sun ƙwace shi ne da ƙarhin tuwo, da kuma shi shugaban sojawan ba zaɓar shi aka yi ba, ba wani ya sa shi ba, ba wani ya tura shi ya ciki al'ummar Nijar ba. Kenan yau ba ta yiwuwa a ce babu wata hanya a cikin duniya wadda wasu 'yan ƙwararru su 15 za su shiga a cikin wani ɗaki su ce sun ba wasu, saboda ba ma duka sojawan Nijar ba, a ce an ba su su yi wa shekara 5, idan bai ishe su ba su ƙara shekara 5, har ma akwai wasu wa'anda hakika mun.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul arba'a, yau Mercredi 4 ga wata na 10 na musulunci Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai da ainihin wato 2 ga wata na 4 Abril miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da wannan bawa Allah karan farautar Turawa, karan farautar 'yan siyasa Siraji Isa yake cewa. To amma ka sa a cikin nashi jahilci na rashin karatu da zuwa makaranta da fuskantar menene jagoranci, ya mance shi Siraji Isa da cewa fa talakawa su ne ake jagoranta. Sa'an nan kuma su talakawan nan na Nijar, irin aya wadda 'yan siyasa suka gasa musu a hannu, irin tu'anniti da walaƙaicin da turawan mulkin mallaka suka yi matalakawan Nijar, irin ƙasƙanci da handama da ɓaɓɓake da dukiyar talakawa da 'yan siyasa suka yi ga al'ummar ƙasar Nijar, shi na yasa su 'yan Nijar da kansu ne talakawan suka shirya Assises Nationales. A nan yankin garin Tawa aka yi yawo tun daga nan garin Tawa har ƙauyuka, aka saurari ra'ayoyukan talakawa. A Maraɗi aka yi haka, a Zandar aka yi haka, a Tilaberi aka yi haka, a Doso aka yi haka, a Difa aka yi haka, a Agadas aka yi haka, birni da ƙauye. Aka tattaro ra'ayyukan 'yan ƙasa, sa'an nan na aka zo aka zamna aka yi Assises Nationales. Aka ce ga abin da 'yan ƙasa suke so, ba wai mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdulrahman Tchiani ba shi ne ya tsara haka ba. Kana fahimta? Saboda haka talakawa ne na Nijar suka tsara haka, suka kai kundi suka ce ga abin da suka so matsayinsu talakawa waɗanda ake jagoranta.
A tabbatar a hukuncin ƙasar Nijar. Dama kuma su ne ake mulki. Na farko sun naɗa shi Général d'armée ya yi siye iya ga dama. Na biyu sun naɗa shi Président de la République du Niger, shi siye iya ga dama. Wannan dama ce wadda talakawa suka bashi saboda ganin irin namijin ƙoƙari da jajircewa da nuna mazantaka da nuna wato jinƙai da tausayin talakawa da bayar da rayuwar kansu da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suka yi don ceton ƙasar Nijar. Aka bashi wannan dama, yanda yake son ƙasar Nijar talakawa suna son shi haka 100%. Siraji Isa, inda ka komo cikin Nijar, da sa'an nan na za ka sani waye mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ina rantsuwa da Allah, da za a ce siyasa ta za a yi a kaɗa ƙuri'a a wanga lokaci dai da ake. Za a siyasa da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko dabbobin gidajenmu in suna kaɗa ƙuri'a sai sun kaɗa mai ƙuri'a. Saboda dabbobi kansu sun san da an kamma mulkin Nijar na adalci. Sun gani ga ruwan sama, sun gani ga abinci, sun gani a ƙasa. Sun ga rahama da ta lulluɓe ƙasar Nijar tun daga farko wannan jagoranci har yanzu. Me kun kai ma mutane a cikin siyasa? Demokarasi da kuke bugun gaba da ita ba ƙarya ta kuke yi ba, demokarasi kuke yi. Illa handama da ɓaɓɓakere da bautar da bayan Allah da ƙabilanci da rarraba kanun bayan Allah. Waye ya ɗaiɗaita mutanen Nijar? Waye ya raba kanun al'ummar Nijar bancin ku 'yan siyasa fasikai mutanen banza da ba ku jin tsoron Allah? Kai yanzu na wagga magana da kake dan kishin talakawa na kake. In kishin talakawa na kake, Siraji Isa, ka dawo cikin Nijar ayi da kai. Ai masu kishin ƙasa suna nan cikin Nijar. Kuma mu Nijar ƙasar mu ce, duk yadda ta lalace muna nan cikin ta. In za a yi kulikulin rakiya da Nijar, wallahi tallahi sai dai a yi kulikulin rakiya da mu, ba mu zuwa ko ina. Da haka in namiji kake, in ɗan kishin ƙasa kake, in kishin talakawa kake yi, ka komo Nijar ai tare da kai. Eh, ba ka koma ganga kana ɓaɓatu ba, kana shirme, ba ka ma san kenan komina na ai jagoranci ba. Ai jagoranci talaka ne ake jagoranta. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kainuwa ce da sha Allah, Allah ne ya kawo shi. Kuma huskokinku sun riga sun bayyana na asali cewa ku mutanen banza na, cewa ku macuta ne, cewa ku azzalumai ne, cewa ku handamammu ne da dukiyoyin talakawa. Miye kun kai ma ƙasar Nijar? Talakawa sun gani a ƙasa. Da haka in kana son ka san wane ne matsayin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ka baro inda kake daga gudun hijira, ka komo cikin Nijar ka zamna, kai da kanka za ka san ko wane ne an mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Za ka san irin so wanda talakawan Nijar suke masa, za ka san da cewa talakan Nijar zai iya mutuwa saboda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Saboda mi? Saboda ya ga mai cetonsa, saboda ya ga mai jinƙai a kansa, saboda ya ga mai tausayinsa, saboda ya ga wanda ya zo dai ya yi masa adalci. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. 'Yan Nijar, ku taru gaba ɗaya mu haɗa kawunan mu wuri ɗai, mu gina ƙasar mu ta Nijar. Duk ƙiyayya da saɓani da miyagun 'yan siyasa suka sa mu, suka raba kanunmu, mu dawo mu yahe mu juna, mu haɗa kanunmu wuri ɗai, mu gina ƙasarmu ta Nijar. Dama 'yan siyasa in suna so su yi amfani da talaka sai sun raba kanun jama'a. Shi yasa kuka ji mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kullum yake cewa ku taho a haɗa kai, a yahe ma juna duk abin da ke tsakaninmu, mu yahe ma juna, mu kama mu gina ƙasarmu, mu kai ta matsayi a biyabu. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. Haka Allah ya so. In ka so, in baka so ba, sai dai yau in kana so ka mutu. Haka Allah ya kaddara, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Qul Allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u.
Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ga dama, ya yarda, ya ɗauka, ya baiwa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. In ka so, in baka so ba, Allah ya so. Sai dai in mutuwa za ka yi ka mutu. Bakin ƙarshen magana, kuma babu abin da ka iya yi, ƙarya na. Saboda Allah ya tsare mana mai girma shugaban ƙasa.